Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda. Kashi na 40, wanda kuma shi ne cikakken ƙarshen labarin insha Allahu. Wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Muna miƙa godiyarmu ta musamman zuwa ga wannan fasihiyar marubuciya da ta samu damar ƙarasa mana wannan labari. Da fatan Allah ya mata albarka kuma Allah ya ba ta abin da take nema duniya da lahira. Amin summa amin. Kamar da yadda kuka sani, ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani. Nake fatan ci gaba da kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. Muna godiya sosai da sosai da fatan alkhairi da addu'o'i da kuke yi mana a koda yaushe. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda muka ce muku Abu Turab suka taho da Fatima. Ta yi musu kuka a mota. Kafin su shigo Kano har ta yi bacci, suna isa gida Abu Turab ya yi fakin ya fito, Nur ma ta fito da Little Nur a hannunta, su Arshak suka fito su ma. Abu Turab ya ɗau Fatima da ke ta bacci suka shiga cikin gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Daren ranar Abu Turab ya tafi gidan small mom ɗinsa ya ba ta labarin abin da ya faru da kuma Fatima da ya taho da ita. Ta ce, "Masha Allah, Allah ya taya ku riƙo. Allah ya ji ƙan mahaifiyarta, ni ma gobe ƙila insha Allahu zan shigo gidan naku." Ya jima a gidan kafin ya wuce gida. Bayan kwana 2 Hajiya Mariya ta zo gidan nasu da yamma. Nur ce ta zauna tana zaune a falo ita da Little Nur a gefenta tana bacci. Ita kuma tana gyara ma Fatima dogon gashinta. Zuwa yanzu dai ta daina kukan da take, sai dai ba ta cewa komai da Hausan ma domin ba ta iya Hausa ba, ba sosai Hausan tata take fita ba. Daɗinta ma Nur da Abu Turab suna jin Fillanci. Bayan Nur ta gaida Hajiya Mariya ta miƙe ta ɗauko mata lemo ta ce, "Mom, kin ga Fatiman tamu." Hajiya Mariya da ke kallonta ta ce, "Allah sarki, na ganta." Nur na dawowa da drinks ɗin Hajiya Mariya ta ce, "Su Abubakar ba su dawo daga makaranta ba ko?" Nur ta ce, "Sai 6 suke dawowa, Mom." Mom ta kalli agogo ta ga 5 ta yi ta ce, "Ai sun ma kusa dawowa. Allah ya kawo su lafiya." Nur ta ce, "Amin. Ai kan Mom, shinkafa da wake ne da mai da yaji muka yi, in kawo miki?" Hajiya Mariya ta ce, "Wato kiwar yin girki kike yi ko dota?" Dariya Nur ta yi ta ce, "A'a wallahi Mom, abbansu ne ya timetable na abinci domin yaran ko da yaushe cikin zaɓen abinci suke yi. Sai su ce ba komai suka iya ci ba." Small mom ɗin ta ce, "Hakan ma ya yi kyau, gwara ya dakatar da su da wuri. A ƙoshe nake dota, ban jima da cin abinci ba." Suna zaune suna hira har Abu Turab ya dawo daga gun aiki. Yana murmushi ya zauna a falon ya gaida mom ɗin tashi ta yi masa sannu da zuwa. Fatima na kallon shi ta gaishe shi da Fullanci. Hajiya Mariya ta riƙe baki ta ce, "Au, ashe dai tana magana. Na ga tun da na zo bata ce komai ba. Kuma ko gaishe ni ma bata yi ba." Nur ta yi dariya ta ce, "Shi kaɗai take yi wa magana mom, ai ta iya muskilanci ne." Nur ta ɗaga ta don ta ga mai mata gyaran gashin ta ce mata ta je sama ta kallo, yarinyar ta wuce. Hajiya Mariya na kallon Abu Turab ya ce, "Ka bani ita mana in riƙe ta." Ya kalle ta da ya ce da sauri ya ce, "Da gaske mom?" Ta ce, "Da gaske." Ya yi murmushi ya ce, "To na baki ita mom, Allah ya taya ki riƙo." Godiya ta shiga yi masa ya ce, "Haba mom, ko duk yarana kika ce in baki ai zan baki su." Daren ranar Hajiya Mariya ta wuce da Fatima, daga nan kuma riƙon yarinya ya koma gunta gaba ɗaya. Ba ka taɓa cewa ba ita ta haife ta ba. Don hatta makarantar bokon da ta sa ta ya fi na su Arshak tsada. Kafin 'yan watanni in ka kalli Fatima sai ka so ka ƙara kallon ta tsabar kyawunta da yadda small mom ɗinta ta wayar da ita. Ta mai da ita kamar wata Balarabiya. Babban abokin faɗanta shine Arshak. Duk da ba wai shiga sabgarsa take yi ba saboda muskilancinta ma ya ishe ta. Amma in dai ya zo weekend ya dinga neman fitinarta kenan. Hajiya Mariya kuma ta dinga yi masa faɗa kenan. Tana cewa ya fita harkar 'yarta. Idan abin ya ishe ta kuma sai ta ce, "Kai ko da wasa kada ka kuskura ka ce kana son ta idan ta girma, don ba zan baka ita ba." Me Abu Turab zai yi kwa idan ya ja ka idan ba dariya ba? Ashraf kuwa ji yake da ita sosai, har karatu yake koya mata, ita kuma ta koya masa Fillanci.
Hakan ya sa ko da yaushe a tare za ka gansu. Mami ta ji daɗin ɗauko Fatima da Abu Turab ya yi har ranta. Kanal ma hakan ya burge shi sosai. Kawai dai nunawa ne ba zai fito ya nuna ba. Yanzu kam ya ajiye komai ya dawo yadda yake son ɗansa. Ya kuma gane komai da ya faru a rayuwarsa tsarin Allah ne. Babu wanda ya isa ya wuce ƙaddararsa, da kuma Nur da ba ta da rabon karɓar musulunci da ba za su haɗu da ɗan nashi ba. Kuma rabon da za a samu su Ahmad da Sadiq ne da Little Nur. Yau Lahadi Abu Turab ya taho family ɗinsa gaba ɗaya ya suka taho gidan domin gaida abban shi. Suna main falo da abbansa, Nur kuma na kicin da mami tana taya ta girkin lunch. Dan Ilham ta je gidan Ramla, yaran guda biyu kuma suna wasa a tsakar compound ɗin da keken da kakansu ya siya musu. Ihun da Ashraf ya yi ne ya sa Kalan miƙewa, tare da Abu Turab suka fito waje da sauri. Mami ta fito daga kicin hankalinta a tashi. Nur ce kawai ta kasa fitowa. Ashraf ɗin kaɗai suka gani a tsaye a wajen fakin. Tuni Abu Turab ya hango Arshak da ke ƙarƙashin mota ya laɓe. Kanal ya ƙarasa yana tambayar Ashraf me ya faru. Kin cewa komai ya yi har sai da Abu Turab ya masa wani kallo ya ce, "Idan baka zo ka buɗe baki ba sai na mare ka yanzun nan." Saman mota ya nuna ma Kanal ya ce, ya faɗo ne daga saman mota. Kanal sai kallon motar da yake yi. Sai a sannan ya lura da takalman Arshak da ke can sama. Abu Turab dai sai kallon Arshak da ke leƙo su ta ƙarƙashin mota yake. Ya ɗaure fuska ya ce, "Fito nan." Da sauri ya fito ya tsaya a tsorace yana kallon abban nashi. Kanal kam runguma hannu yayi yana kallon sa. Abu Turab ya nuna masa ƙofa alamar ya wuce ciki. Yana ɗingishi ya fara tafiya. Tsawa ya yi masa ya ce, "Idan baka taka daidai ba sai na jefar da kai." Take ƙafar ya yi kamar ba komai ya wuce ciki. Mami da ke balkoni ta bi shi da kallo baki buɗe. Kanal ya tafa hannunsa. Sannan ya ce Abu Turab yana murmushi ya ce, "Wannan shi ne abin da ka dinga mana, don haka gashi nan ɗanka shi ma ya gado." Murmushi Abu Turab ya yana kallon abban nashi har ya juya ya bar wajen. Muryar Mami ya ji a bayansa ta ce, "In dai Arshad ya rasa abin da zai gado gunka sai rashin jin da kai, to tashi ta same shi, mu kuma mun shiga uku kenan." Ya yi dariya ya ce, "Kai mami na." Ta ja kunnensa ta ce, Ka kashe min jika Aliyu in dai kuwa halinka ya koyo. Bayan ilimi har da gadon fitina zai yi da alama." Haka rayuwa ta ci gaba da kasance musu a hankali komai ya fara dawowa normal. Nur da Abu Turab ɗinta kullum kamar su haɗiye junansu tsabar so suke ji. Duk abin da zai ɓata masa rai ba ta yi, haka shi ma kuma baya canza mata fuska. Rakel dai ta ajiye duk wani fushi da take da Nur, ta rungumi 'yarta da jikokinta. Ko kaɗan Nur ba ta ga alamar za ta dawo hanya madaidaiciya ba, amma fa idan ta tuna cewa abbanta ya musulunta ya dawo hanyar daidai amma ba tare da sanin matar tashi ba, sai hawayen farin ciki ya zubo mata. Duk da ta san komai daren daɗewa wata rana Rakel za ta sanya ya ita ma za ta dawo hanyar daidai, tana kuma sa ran idan 'ya'yanta sun girma za su dawo da kakar tasu hanya ta gaskiya. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin summa amin. Allah ya daɗa ganar da mu gaskiya. ‘Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai suna Nurul Huda, inda kuka ji cewa mahaifin Nurul Huda ya musulunta, amma mahaifiyar ce bata samu damar musulunta ba. Sai dai kuma Nur tana gani idan 'ya'yanta suka girma, wato jikokin Rakel, za su iya dawo da ita hanya ta gaskiya. Muna godiya sosai da sosai. Muna fata kun ji daɗin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, wanda Khalisat Haidar ta rubuta shi da hannunta. Wanda kuma muka dinga kawo muku shi a wannan dandali namu mai farin jini, wato Dariya Zalla TV. Domin neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai ko ƙarasa mai wani littafi, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu.